Wannan da kuke gani shi ne ake kira da suna farin gadali, wato gadalin maza, wanda ake amfani da shi domin haɗa maganin ƙarfin maza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allahu, kamar kullum ni ne Kabir Ishaq, zan gabatar da bayani akan wannan tsiro mai suna gadali. Gadali ya kasance daga cikin dangin albasa, kuma wato ba wai ina nufin albasa ba ne ba, ina nufin abubuwa masu kama da albasa, wato tsirrai masu kama da albasa. Shi dai farin gadali ya kasance ana yin abubuwa da shi daban-daban, duk da ya kasance gadalin ya kasu kaso daban-daban. Akwai gadali na maganin sanyi, akwai gadali na ƙarfin maza, akwai na mata, akwai na mafarauta ma wanda ake haɗa maganin ƙarfi da shi. Amma dai wannan wanda na nuna fotonsa yanzu shi ne gadali na maza, wanda in kun je wajen masu sayar da magungunan gargajiya, in za a neme shi sai a tambayi farin gadali. In Allah ya yarda da shi ake haɗa wannan magani. Duk da ya kasance cewa magungunan sun kasu daban-daban, da yawan maza suna buƙatar magani duka ɗauka, ma'ana wanda za su yi amfani da shi yanzu-yanzu kuma ya musu aiki yanzu-yanzu. Lallai wannan magani yana daga cikin maganin da ake haɗa irin wannan maganin mai irin wannan tasirin, ma'ana wanda yake tashi yanzu-yanzu da izinin Allah. Ma'ana a ran da ka sha shi, a ran nan za ka fara jin aikinsa a jikinka, ba sai an kwana ba. Yanda ake amfani da shi, in aka samu wannan gadali sai a yi ƙoƙari a busar da shi. Idan ya bushe sai a samo namijin goro, sannan sai a samo ganyen hankufa. Amma a kula sosai, muna yawan ba da maganin maza wanda ake amfani da hankufa, amma mafi yawa saiwar muke faɗa. Sabida haka wannan ba da saiwar ake amfani ba, da ganyen hankufa ake amfani. Da ganyen hankufa da namijin goro da farin gadali, sai kuma fasakwari. Fasakwari wani icce ne za ku ga ana sayar da.